العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سلك سبيله بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، bayin Allah, huɗubanmu waton tana magana ne akan abin da ya shahi mutum ya kintsa rayuwar shi domin samun gamawa lahiya, domin samun rayuwa mai kyau da samun ƙarshe mai kyau. Huɗubanmu tana magana akan wannan ta ɗaya da ta biyu. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode ma Allah, muna neman taimakonsa, muna neman Allah gafara, Allah ya kare mu daga shirin kawunanmu, kuma muna tuban ma Allah, Allah ya karɓi tubanmu. Muna neman Allah tsari ya kare mu daga dukkan miyagun ayyukanmu. Ya ku bayin Allah, hakika ku sani duk wanda Allah ya shirye suwa to shine shiryayye, Allah ka ƙara shiryar da mu. Kuma duk wanda Allah ya ɓatar suwa to ba ka da wani mai shiryar suwa zuwa gare shi. Allah ka kare mu daga shiga hanyoyin ɓata. Muna shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai shi ke bai da abokin haɗawa. Kuma muna shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne ko manzonsa ne. Ya Allah, muna neman, muna roƙonka ka ƙara tsirarka da amincinka akan bawanka ko manzonka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa da duk waɗanda na bi su da koyi. Allah, muna roƙonka ka tabbatar da tsira da amincin Allah gare su har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina tunatar da ku da ni kaina da mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki a dukkan zamunan mu da lokutanmu. Koyaushe mu kasance cikin tuna Allah, mu zamo tare da Allah, sannan mu wa Allah da'a ga abin da yake umurtar mu da shi. Gada mu bari duniyar mu ta shagaltar da mu daga lahiran mu, mu fifitar da son rayuwar mu bisa ga da'a Ubangijinmu. Ya ku bayin Allah, ya al'umman musulmi, ku sani cewa mai hankali shine wanda zai kama tunani game da abin da ya shuɗe na rayuwa tai da kuma abin da ya rage waton na ajali ne da kuma yankewar rayuwa tai. Domin mai hankali yana tunanin cewa a kowace ƙyattawar gira, kowace ƙyattawar gira daga cikin lokacin da yake raye na zamani ne, to yana iya haɗuwa da Ubangijin shi a kowane irin lokaci. Kamar yadda kuke gani ga yana yana faruwa, sai haga mutum an yi hira da shi amma ba a tashi da sahi da shi ba. Kaga mutum an yi ne da shi ba a kai marece da shi ba. Kaga mutum an wayi gari da shi ba a kai rana da shi ba. A yi ni da mutum ba a kai dare da mutum ba. A kwan da mutum ba a tashi da mutum ba. Kenan kowace irin lokaci, kowane ƙyattawar gira, ba waye tunani da yana iya haɗuwa da Ubangijinsa. Da yawa waton mutuwa take zo ma mutum ba tare da wani shiri ba. Don haka ku sani cewa ya kamata kullum mutum ya zan tuna mutuwa da tuna barin duniya yana tare da shi. Hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo na rahama, ya faɗakar da mu, ya ce wato mutum ya kiyaye kansa, domin mi ana tadda kowane bawa bisa ga hanyar da ya mutu a kai, bisa ga abin da ya mutu a kai, in ji ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowane bawa ana tayar da shi bisa ga halin da ya mutu a kai. Bi ma'ana, in ka mutu bisa ga hanya mai kyau da aiki na ƙwarai da aƙida da kiyaye al'amura na Allah, to sai Allah zai tadda kai da waɗannan ɗabi'o'i, kai cikawa mai kyau. In kuma ka saki Allah, ya zan ka kama hanyoyi na ɓata, shaye-shaye, Allah ya kare mu, da miyagun ɗabi'o'i, to yana yiwa mutuwa ta zo ma kana cikin shangiya, Allah ya kare mu. Ko mabiɗi mata, kana cikin zina, mutuwa ta zo ma, Allah ya kare mu. Ya zan su'ul hatima. To mutuwa na iya zo mu mutum kowane hali, kuma za a tadda kai bisa ga halin da mutuwa ta same ka. Kenan idan kai mashayi ne, kana shan giya, mutuwa ta same ka, kai mummunan cika, Allah ya kare mu, sai a tadda kai da kwalbar giya. In kai masallaci ne mai azumi, ka mutu cikin azumi, Allah ya tadda kai kana azumi, Allah ya samu wannan cikawa. Haka in kai masallaci ne, duk aikin da ake so bawa wato ya zan kusa ga Ubangijin shi a kowane lokaci. Wannan yana zamowa samun kyakkyawar cikawa, kyakkyawan rabuwa da wannan duniya yana zamowa da wasu al'amura.
Bawa wanda ya kiyaye waɗanga al'amura, to ana tabbatarsuwa da sa rai da yaƙini insha Allah zai samu kyakkyawan ƙarshe. Na ɗaya, ba da abin da Allah ya farlanta ma. Kai bawa, abin da ake so ka rinka ba da abin nan da Allah ya farlanta ma, ka riƙe shi, ka cika farilla. Domin mi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya faɗa a wani hadisi kudusi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, hadisi ingantacce, magana daga Allah: babu wani abu wanda bawa na zai aikata ya kusance ni in hiso ne da aikin nan he da abin da ni farlanta mai. Duk aikin da za ka yi, babu wanda Allah hiso ke da abin da Allah ya ce ma wannan farilla ne ka aikata shi. Farilla ita ce number one. Idan ka kiyaye farilla, to babu wani aiki da za ka kusanci ga Allah wanda abin da Allah ya ce ma abin nan ya farlanta ma ka yi shi. To bayan shi akwai ƙari, shine ƙarin nafiloli da ayyukan alkhairi. Hayyo a cikin hadisin manzon Allah ya ce bawa bayan ya tsaye da farilla bai kasance yana neman kusanta gare ni ba da nafiloli, waɗannan nafilolin to za su sa in so shi. Idan ka tsaye da abin da Allah ya farlanta ma, ka biyo da nafila, to Allah zai ƙara son ka, don ka cika farilla kuma ka ƙara bisa ga kyautatawa. To za ka samu wani matsayi a wurin Allah maɗaukakin sarki wanda zai baka rayuwa mai kyau nan duniya, ka samu cikawa mai kyau, gama da Allah lahiya duniya. Waɗannan abubuwa matsayin na ɗaya, Allah ya ce wannan abin bawa idan ya kasance yana bi da nafiloli bayan na farlanta mai abin da na farlanta mai, to in ya bi da nafiloli zan so shi, in kuma ni so shi zan zama ji ne wanda yake ji da shi. Jin da kake ji da shi Allah zai zama ma shi, ma'ana Allah zai jiyo ma duk abin da za a yi domin ka. Allah zai ji yadda kai alhairi, Allah zai ji yadda kai sheri don haguje mishi. Allah ce bayan wannan kuma in zamo gani ne wanda yake gani da shi. Bayan wannan kuma Allah ya ce in zama hannu ne wanda yake danka da shi. Bayan wannan Allah ya ce in zan kafa da yake tahiya da ita. Kuma wallahi idan ya roƙa zan bashi, in ji Allah. Bayan Allah, ya ku al'umma musulmi, ji ba Allah sai da ya ce ya ƙara da rantsuwa ce wallahi idan ya roƙan sai in bashi. Akwai bayan Allah da sun ce ya Allah kaza, Allah ce na baka. To masu irin wannan matsayin ne. Allah ya ce kuma idan sun neme ni tsari sai in tsare su, da sun nemi tsari sai in tsare su. Ashe kun gani ya ku bayin Allah, waɗannan abubuwa suna jawo yarda Allah da samun kyakkyawan ƙarshe. Na biyu, barin abubuwan da Allah ya hana, haranta ma bawa. Bawa ya ƙoƙari duk abin da an ka ce haram ne ya yi tsaye ya ga gwargwado ya nisanta shi, ya bashi, ya yi nisa a kansa, to yana kawo yarda Allah, yana gusar da kushin Allah, yana sa mutum ya yi kyakkyawar cikawa, ya rabu da duniyar ga lahiya. Na uku daga cikin waɗannan al'amura akwai yawan sadaka. Yawan sadaka, kai musulmi ka zan mai sadaka, ka yawaita sadaka bisa ga abin da Allah ya hore ma, ko da ko ɗan dabino ne, ka zama mai sadaka, yana sa a samu kyakkyawar cikawa, ka cika ka gama da duniyar ga lahiya. Kuma sadakan nan umumul bariya, dukkan talikai, duk halitta zan kana da tausayi gare ta, kana tausaya ma bayan Allah, kana da sadaka a rayuwarka. Domin mi? Sadaka tana bice waton kurakurai, zunubai, kamar yadda idan aka hura wuta tattaso a ɗobi ruwa a lema, sai haka ruwan nan sun bice wuta. To haka sadaka taka bice zunubai, haka take wanke su. Sannan kuma Allah yana hushi. Daga cikin siffofin Allah akwai hushi. To sadaka tana bice, tana kau da hushin Allah. Idan bawa na sadaka, to Allah bai hushi da shi, bai fada cikin hushin Allah. Allah ya kare mu. Sannan tana kiyaye miyagun kaddarori, wata da fa'ul maitatu so, kuma tana kare mummunan cikawa. Allah ya kare mu daga mummunan cikawa. Mummunan cikawa, mutum ya mutu yana walakantar da sallah, farilla kenan, ya cika cikin haka nan, ko yana shaye-shaye ya mutu cikin nakasa da shaye-shayen giya da miyagun abubuwa. Allah ya kare mu. To sadaka tana kau da bawa ga ya fada bisa ga waɗannan miyagun ɗabi'o'i na wato mai tata su'i, ya zan cewa bai fada zuwa ga mummunan mutuwa ba. Kuma tana kauda da yawa daga cikin nau'ukan bala'i.
Kuma tana zamowa hanyar kore baƙin ciki. Ga ku bayin Allah, ya ishe ku ku saurari ayoyin Ƙur'ani da yawa. Allah yana cewa ai babu wani sakamako na wanda ya kyautata ma bayin Allah sai kyautatawa. Bi ma'ana, duk wanda ya kyautata sai Allah ya kyautata mai. Kuma wani magana ta Allah, Allah yana cewa yana son masu kyautatawa. Ka zan cikin bayin Allah masu kyautata ma bayin Allah yan uwanka, yana kawo rayuwa ta duniya mai kyau da kuma ka samu ƙarshe mai kyau ga wannan duniya. Ga ka zam tsakaninka da bayin Allah sai la'ana, bai da kyau. Sannan Allah yana cewa yana tare da masu kyautatawa, wa annahu ma'as muhsinin, yana tare da masu kyautatawa. Kuma wata aya Allah yana cewa bai walakantar da ladan masu kyautatawa nan duniya da kuma gobe kiyama. Hakika Allah maɗaukakin sarki, masu kyautatawa suna da darajoji maɗaukaka. Allah ya ba mu waɗannan darajojin. To ya ku bayin Allah, abu na huɗu daga cikin waɗanga al'amura waɗanda za su sa mutum ya yi rayuwa mai kyau nan duniya kuma ya yi cikawa mai kyau, ya rabu da duniya lahiya. Allah ka samu rabu da duniya lahiya. Allah ka samu kyakkyawar cikawa. To daga ciki akwai bawa musulmi ya kiyaye ga tahiyar da rayuwa ta yi na wato majalisu na batsa. Gada ka zan ba inda ake samun ka sai majalisu na batsa, wuraren batsa, can ne a rayuwarka. To wannan fa yana kawo khatimatu su'i, Allah ya kare mu. Majalisu na batsa su ne waɗanda wato suka kasance ana yawaita ƙila wa ƙala, an yi an ce ƙila wa ƙala, ƙila wa ƙala, da kuma wato yakuta mutuncin mutane, yakutan mutuncin bayan Allah. Ka nisanci duk inda ka san majalisa ta ba aiki illa yakuta da cin mutunci na bayan Allah, ka yi hattara. Sannan mutum ya sani da yawa kaka zanna majalisa, daga cikin majalis irin waɗannan majalisu na batsa, ya zambawa ko da yaka tashi ga majalisan nan ya rasa lada kwatankwacin irin dutsen kwatarkwashi ko da wannan dutsen. Ka rasa lada, ka yi hasara. Irin waɗanga majalisu na batsa na ƙila ƙala da cin mutuncin mutane, majalisun da giba da an zanna aikinsu giba da ƙirin ƙarya da zage-zage da annamimanci da jayayya da jidali da gardandami. Haƙiƙa manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da ake ce magiba, ka ambaci ɗan uwanka da abin da yake kyama. Sahabbai suka ce ko da hali ne na? Ya ce ko da hali ne na, aika ambatai da abin da yake ki, to shi a giba gare shi. Idan ba hali ne na ba, manzo Allah ce kayi mai ƙirin ƙarya, kayi mai buhutan, in ji ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to ku saurara, kowane musulmi akan ɗan uwan shi musulmi haramun ne ya zuban mai da jini, haramun ne ya ci mutunci ne, haramun ne ya ci dukiya ta hanyar zalunci. Allah ya haranta tsakanin kowane musulmi da musulmi. Allah ya sanya wannan cin zuban mai da jini, cin mutunci ne, zubar da cin dukiya ta yi. Lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ɗaukai daga masallacin Ka'aba, daga cikin Makka zuwa Baitul Maqdis. Da nan Baitul Maqdis aka yi cikin sammai da shi, mala'ika Jibril ya tafi da shi cikin sammai. To lokacin da ya wannan tahiya shine Mi'raj. Lokacin da an kai wannan tahiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama can cikin sammai, an gwada mai wasu mutane suna da wasu irin akaihu na nukhas, na darma, baƙar darma, amma abin da suka yi kawai suna ta keta huskarsu, suna ta yaga huskarsu, suna ta yaga huskarsu, suna ta yaga ƙirjinsu. Sai aka ce, sai Annabi ya tambaya, aka ce mai waɗanga mutane waɗanne iri na? Sai aka gaya mai cewa ai waɗanga mutane su ne waɗanda suka rayu duniya suna cin mutuncin, suna cin irin 'yan uwansu musulmi, suna cin irin mutane, haka sun ka cika duniya.
Allah ya kare mu daga irin wannan cikawa. Su ne. Wata rana kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya shuɗe da ya zo makabarta ya gitta haka, sai ga wasu kaburuka guda biyu. Sai manzo Allah ya ce masa habbai ne, innahuma yu'azzibani, innahuma yu'azziban. Kai, waɗannan da ke cikin kaburukan nan su biyu ɗin nan suna cikin azaba, suna cikin azaba, ana azabtar da su. Ya ce to kuma azaban nan da ake musu ba dukkansu ana azabtar da su bisa ga kaba'ira ba, babban zunubi. A'a, ɗayansu ya kasance dalili yana yawo da annamimanci har ya cika duniya, cikawa ta duniya cikin annamimanci. Ya zo ya haɗa wancan da wancan, ya haɗa wancan da wancan, ya ɗauko maganar wancan, ya shirya wannan, ya haɗa wannan. Shine sagashi ya mutu musulmi, amma cikin kabari ana mai azaba. Allah kare mu daga azabar kabari. Manzo Allah ya ce wan mal akhir, wato na gaba shi ko ya zamo la yastatiru min baulihi, bai istibra'i, bai karkarewa, bai kakkabewa, bai tsalki daga hitsari ne. Hitsari da sauran hitsari yaka tashi. Yau jama'a mutum nawa musulmi ka tahiya hitsari, matasa ko waɗanda ba matasa ba, su ƙi natsuwa su tsaya su gama hitsari su karkare na kare ko kuma su kama ruwa. To na ɗaya ɗin nan ya kasance bai kakkaɓe hitsari, da sauran hitsari yaka tashi ga jiki ne. Shi ya jawo mai azabar kabari, ga yana ana azabtar da shi. Ashe bin doka da bin shari'a da tsalki yana cikin abin da mutum ke samun cikawa mai kyau kuma ya haɗu Allah da Allah da kyau. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka yi mana cikawa mai kyau. Bayan haka, ya ku bayin Allah, a huɗu ba ta bankwana wadda manzon Allah sallallahu alaihi ya yi a hujjatul wada'i, hajji ta bankwana, yana cewa ya ku mutane, duk wanda ke zaluntar mutane, ya zan yana da wani abu na dukiyar marayu ko wani haƙƙin wasu yana nan gare ya riƙe, to lahi ba su abinsu. Tun wani yini da za a zo, yinin da babu taro, babu kwabo, babu sisi, la dinar, la dirhaman wala dinaran, kamar ka ce yanzu babu naira, babu kwadaga, kowa ya bai. Manzon Allah yana tambayar sahabbai ne, ya ce shin kun san taɓaɓɓe wanda an kawa ya so su? Sahabbai suka ce Allah da manzo ne shi ya sani. Ya ce to wanda a cikin taɓaɓɓe wanda ya rayu rayuwa ta taɓewa nan duniya cikin al'ummata shine wanda ya zo ranar tashin alkiyama da sallah. Sallah bai sallah ba ta wuce shi. Ya zo da azumi, bai shan watan Ramadana. Ya zo da zakka, in Allah ya bashi haci ko abin hidda zakka, hissuwa ya kai. Duk an auna ya zo da su, amma sai aka same shi ya zo wa ƙarshe ta mahaza, amma can duniya aiki ne zagi wancan, ya ɓaci wancan, wa ƙazafa haza, yawa wani ƙazahi, yawa wancan ƙazahi, wa akala mala haza, ya canyi dukiyar wancan, bai bari duk dukiyar da ta zo gare abinci ta. Amma ga sallah, ga azumi, ga zakka, ya bugi wancan, ya zubar da jinin wancan. Manzon Allah ce to sai a zo ranar alkiyama, sai a kama ɗiban ladaga tashi ta sallah, a ba wancan da ya buga, a ba wancan da ya zubar da jini, a ba wancan da ya mara, a ba wancan da ya ci mutunci ne, a ba wancan da ya zaga. Haka za a yi da ladar sallah ta yi, da ladar azumi ne, da ladar zakka ta yi, duk a rarrabe. Har ya zan bai da komi, an rarrabe, bai da komi. Bayan an rarrabe ko bai da abin biya, bai da sauran lada, ta ƙare. Manzo Allah ce sai a ɗobi zunubin wancan da ya ɓata a tula mai, wancan da ya zaga a azamai, wancan da ya ci mutunci a azamai. Ƙarshe sai a dunkula shi a kaɗa wuta, wal iyazu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a, rayuwa ga ta duniya tamu rayuwa ce ta kulawa. Ba tsai da sallah kawai, ka tsai da sallah wajibi ne, ka yi hajji wajibi ne Allah ya baka, amma ka kiyaye rayuwarka, ka sa mata kaidi ga waɗanga abubuwa. Yana yiwa kana sallah, kana azumi, amma baka wa rayuwar hinci ba, baka kama ta ba, ka haɗa majalisu su'i.
Majalisoshi waɗanda waɗanga aikin shi dai aikin su. Allah ya kare mu. Ya bayin Allah, Allah maɗaukakin sarki yana cewa shagaltar da ku daga ambaton Allah shine kiyaye dokokin Allah da bin Allah. Duk wanda ya bari al'amura na rayuwa da dukiya da 'ya'ya na shagaltar da shi, Allah ce to waɗannan su ne masu taɓewa, masu hasara. Dama huɗu ba mu tana magana mu yi hattara da hasarar duniya, mummuna cika. Allah ya kare mu daga ita. Allah ya ce to don haka ku ci suwa daga abin da Allah ya arzuta ku tun wani yini bai zo mu bawa ba, yinin da baya zai ce, ya Allah, da za ka jinkirta min zuwa ga ɗan lokaci ƙanƙane in yi sadaka, in kasance cikin mutanen ƙwarai, Allah in gasganta, sannan in zan cikin salihai. Amma ina, Allah bai jinkirta ma rayuwa idan ajalinta ya zo. Allah mai ba da labari ne, masani da abin da kuke aikatawa. Da mutuwa ta zo babu jinkiri. Allah ya kare mu. Don haka sadda kake da rai sannan hake da dama. Allah ka ba mu dama aikata alkhairi. Ina roƙon Allah ya gafarta min, Allah ya gafarta muku baki ɗaya. Allah ya shirye da mu, ya aza mu bisa ga hanya ta ƙwarai. Allah ya kyauta halayenmu da aƙidanmu. Allah ya shirye da mu, ya shirye da zuriyarmu. Allah ya ƙara mu rayuwarmu albarka. Allah ɗiyanmu ya yi musu albarka. Iyayenmu da ya karɓa, Allah ya musu rahama da jin kai. Waɗanda a raye, Allah ya sa mu gama lahiya da su. Ina roƙon Allah ya zannar da wannan gari lahiya da sauran garuruwan musulmi duk inda suke. Ya ku bayan Allah, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.